Sannu da zuwa, barkanka da dawowa.
Wallahi na dawo yi sai ya sallah ne.
Gaskiya dai kam ya kamata.
Kwana biyu ba gaisa ba.
Gaskiya kam.
Ya abubuwa?
Wallahi alhamdulillah. Ya kwana biyu? Shago gashi nan da yanda ka tafi ka bar shi, to alhamdulillah.
Kaga akwai jakunkunan 'yan mata da yawa ba.
Sosai ma kuwa, ga takalma na naku na maza.
Takalma na gayu kai. Ai na ji daɗin takalmin nan.
Allah. Ai dama na san dole ka dawo tunda har ka ɗauke shi. Ga su roll on nan, su body spray.
Body spray.
Ga su, ga takalma nan ma, ku zo ku sai wa budurwarku. 'Yan matan ku mana.
Duk za mu zo fa, duk za mu kasa.
Yawa, ga takalma, jakunkuna, ga abaya, ga abaya nan, dogayen riguna, ga jakunkuna, laces, atamfa, mayafai, duka.
Wallahi. Amma jiya na ji daɗin takalmin nan.
Ai dole, na san dole ka ji daɗin sa.
Wallahi na ji daɗin takalmin nan.
Dole ka ji daɗin sa ka dawo.
Sosai sosai, hajiya. Ga jakunkuna.
Ina son ka gaya wa
Kai.
Kaga wannan.
An na mutu da jakan nan.
Kai dai bari. Kawai dama yanzu na san kafin ka fita ma za ka ɗauke ta.
Gaskiya da ita zan tafi mata ita.
Gaskiya ne.
Ga atamfa ma.
Ga atamfuna, ga su takalma, ga mayafai, ga shi laces, duk dai akwai su.
Sai yana ta tafiya, alhamdulillah.
To, muna son mu gaya wa jama'a, waɗannan da kuke kallon su, gaskiya fa anan suke wanka.
Gaskiya.
Duk wani wanda ya san gayu ya ga wankan da yaron nan yake sha, to ya san fa anan yake siyan kaya. To ya kamata kowa ya fito ya zo gurin nan, gashi nan ga kwatancen waje nan, sannan kuma za a gaya muku lambar wayar da za ku same mu. Ya kamata a ce ku taho.
So I here by the name of Bilaji, representing the Nigeria Police of Nigeria. Yemen, Subabani, aka Bilaji Bilal Adukaya.
Bilal.
Eh mana.
Bilal.
Eh mana.
Bilal.
Eh mana.
Yan uwana mutanen jihar Kano, jalla babbar Hausa, ta dabo tumbin giwa, yaro ko da mai kazo an fika, gari ba Kano ba dajin Allah. Assalamu alaikum. Sunana Atiku Abubakar, ina ɗauke da wani saƙo na musamman zuwa gare ku. Na san abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Na fahimci matsalolin tattalin arzikin ƙasa da suka durƙusar da manyan masana'antunku kuma suka karya hamshakan 'yan kasuwarku. Manyan kamfanonin saƙa tufafi sun rufe saboda shigowa da kayayyaki da yadudduka masu arha daga ƙasashen waje. Dubban ma'aikatan kamfanonin sun rasa ayyukansu, kuma miliyoyin manoman auduga sun tagayyara a sakamakon durƙushewar masana'antun. Wannan lamari ya shafi kowane ɓangare na tattalin arzikin yankunanmu. Na yi aiki da hukumar hana fasakauri ta ƙasa, don haka na san dabarun da zan bi wurin maganin waɗanda suka mai da ƙasarmu tamkar bolar zubar da sharan kamfanonin ƙasashen waje. Na fito takarar zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma ina kira ga dukkan jama'ar jihar Kano da ku jefa mini ƙuri'unku idan lokacin zaɓe ya zo ranar 16 ga watan Fabrairu 2019. Idan kuka zaɓe ni na zama shugaban ƙasar Najeriya, na ɗaukar muku alkawarin cewa cikin shekaran farko ta mulkin gwamnatinmu za mu dakatar da shigowa da haramtattun kaya. Ta yin haka ne za mu bunƙasa ayyukan yi a jihar Kano. Sanin kowa ne cewa matasan jihar Kano ba ragaye ba ne, kamar yadda wani ya yi tsokaci a kwanakin baya. Illa dai dama ce da ba ku samu ba. Idan kuka zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasar Najeriya, ni Atiku Abubakar na yi alkawarin ƙirƙiro maku hanyoyin ci gaban ƙasa da bunƙasa arzikinta domin ku wadatu kuma jihar ku ta ci gaba. Na gode muku, Allah kuma ya albarkaci jihar Kano ya kuma ci gaba da kare ku gaba ɗaya.